Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da weekend. A yau insha Allah za mu yi bidiyo dangane da yadda mutum zai yi wannan peer to peer, ko in ce P2P. So a asalin yadda abun yake dai peer to peer, so amma mutane sun fi riƙe P2P a bakinsu. To yanda za mu yi peer to peer, ma'ana peer to peer ya danganta, kashi biyu ne. Akwai yanda mutum zai yi ya sayi dala ta hanyar peer to peer, ya tura musu kuɗi ta account, sai su tura masa dala a exchange. Sannan kuma akwai yanda mutum zai sayar da dala ta hanyar peer to peer, ya tura musu kuɗi, su tura masa dala, ko kuma yes, ka fara tura musu, okay, ka sakar musu dala, su kuma su tura maka kuɗi. Ko kuma okay, su za su tura maka kuɗi, kai kuma ka sake musu dala. Yes, don duk yanda mutum zai peer to peer, dole wanda zai sayar da coins sai ya ga kuɗi. Idan kai za ka sayi dala, dole wanda zai sayar maka da dala ya ga kuɗi a account ɗin shi. Idan kai za ka sayar da dala, kai ma sai ka ga kuɗi a account ɗinka kafin ka sakar masa da dala, wato ka danna ka sake masa da order. An gane? So a yau za mu yi peer to peer ta yanda mutum zai siyar da dala. Mun yi bidiyo dangane da yanda mutum zai sayi dala ta hanyar peer to peer ya tura musu kuɗi. A yau kuma za mu yi bidiyo ta yanda mutum zai sayar da dalar a tura masa kuɗi. Wancan lokacin mun yi ta yanda za ka tura musu kuɗi su baka dala. Yanzu kuma za ka sayar musu da dala su baka kuɗi. So saboda haka yanda za a yi shine, farko za ku shiga cikin Binance. In ka shiga cikin Binance ɗinku, ga procedure da za ku bi don ku yi peer to peer, ku sayar da dala a tura muku kuɗi ta account ɗinku. Sannan kuma ba wai iya Binance kaɗai ba, za ku iya yi duk abin da za ku iya yin shi a Binance ko kuma a Bybit ko a KuCoin ko a Remitano ko a other exchange, za ku iya yin shi a sauran exchanges. Matuƙar peer to peer duk abu ɗaya ne, babu wani bambanci. Duk matsalolin da za a samu, kamar yadda za ka yi solving a Binance haka za ka yi solving a can. An gane? Saboda haka babu wani bambanci. Kamar yadda za ka shiga cikin Binance, ga nan inda aka nuna peer to peer, ga shi nan inda za ku shiga. Za ku ga masu sayar da dala, ga merchant ɗin ga su nan. Haka wajen sayarwa ma, in kuka danna kan sell, to kun ga sell shi ma ga shi nan mun danna, ga masu sayarwa. In sell ne za ku ga wurin yayi ja, idan siya ne kuma za ku ga wurin yayi kore. Kun ga da yake siya ne yayi kore. An gane? Haka idan za ku sayi BTC, ga su nan stable coins da suke amfani da su wurin sayan dala ko kuma wurin sayan coins da kuke so. An gane? Ana amfani da USDT, ga BTC, ga BUSD, ga BNB, ga Ethereum, ga Naira, ga Solana. Za ku iya danna kan BTC, kun gani? Za ku iya sayan BTC da kuɗinku na adadin kuɗin da kuke da shi. Ga shi nan, ga nan wannan ya fitar da BTC na daga 10,000 zuwa 400,000 da wani abu. Mai sayarwa kenan. An gane? Haka idan kuka dawo wurin sell, sai ku duba ga wanda za su sayi BTC, BTCS. In kana da BTC za ka sayar, in kana da daga miliyan 2 zuwa 500,000, to za ka danna kan wannan. An gane? Sai ka duba na adadin kuɗin da kake da shi. Already mun taɓa yin wannan a baya. An gane? So yanzu batun dala ne. Saboda haka abubuwa ne waɗanda ba su da wani wahala, suna da sauƙi. Duk abin da kake so yanzu, misali idan USDT za ka siya, ga USDT a nan kai tsaye. Idan BTC za ka siya, ga BTC a nan kai tsaye. Idan BUSD a nan, wannan coins ɗin Binance ne. Kamar dalar su, dalar Binance ita ce BUSD. Idan kuma BNB za ka siya, ga nan BNB. An gane? Idan Ethereum za ka siya, ga ETH a nan. Idan Naira, ga ta nan. So ga su nan dai, duk abin da kake so ka siya sai ka danna kan wajen, sai ku yi ciniki, ka tura musu kuɗi. Already mun taɓa yin, muna yin bidiyo yanda ake peer to peer. So amma wancan mun yi amfani da dala ne.
Saboda mutane sun fi fahimta da dala. To duk abin da kake so za ka yi amfani da shi. Duk abin da kake so ka siya. Idan BTC kake so ka siya, gashi nan. Idan Ethereum kake so ka siya, gashi nan. Idan BUSD kake so ka siya, gashi nan duka. An gane? Buy and sell gashi nan. So sannan abu na gaba, kun ga nan home inda nake nuna arrow, sannan kuma orders, sannan ga ads, ga profile. Nan orders, wajen orders ɗin nan, duk wani trading da kai in ka shiga, duk wani order da kai. Kun ga yanzu a ce na fara trading ɗin irin na yi back haka, to za su nuna min nan pending. Idan har na yi making order ba a sake min ba, to nan za su nuna min pending har sai lokacin da muka gama, zai zamo nan wajen da aka nuna completed idan har aka gama. To kun ga da yake bani da wani pending order. Saboda me? Yanzu misali abin da zai zamo pending order shine ka fara trading baka gama ba. To in ka zo wajen za ka ga pending order da kai, ko kuma ka fara trading an samu matsalar network, ko ka tura kuɗi shi ya ce bai gani ba, kai baka danna payment receipt ba, kai baka danna ka tura masa ba, to dole order zai zamo pending. An gane? Matuƙar ba kai cancel order ba, to order zai zamo pending. An gane ai? So duk lokacin da wani abu ya faru da mutum, a nan za ku dawo. An gane? Nan kuma ga nan completed. Bari mu taɓa wajen. Kuna lura? Yauwa, to yanzu mun danna kan complete. Kun ga yanzu ga duk wani order da na yi, buying and selling duka dai ga su nan. In na yi ta yin ƙasa za kuna ganin su. Duk wani order da na taɓa yi a Binance ga su nan. Sannan kuma ga wurin merchant ɗin da na siya, ga sunayensu a nan, ga su nan. Zan iya chatting da su, ko da ma ina so in ƙara yin making order, zan danna kan sunan merchant. Idan har kun gani order again, idan har ina so in ƙara yin order a wurin shi, zan danna, zan ga ko da idan ya yi posting, ya saka ads, ya saka order, zan gani idan har ya saka trading. An gane? So duk wani trading ɗin da na yi ga su nan a nan a jere, a wurin zan shiga. Sannan kuma ga nan inda aka rubuta all. Kun gane? Nan wajen da aka rubuta all, ba mu taɓa wajen. To kun ga nan, ga nan all, ga completed, ga cancel, ga kuma OKX. To yanzu kun ga completed shine wanda muke ciki a nan, ga su nan. Idan kuma cancel, idan akwai order da na taɓa yin cancel, ina shiga za a nuna min. Kun ga wannan order ne kawai na taɓa yin cancel. Da na sa zan siya, ina ga ko an samu wani matsala na manta dai, so sai na shiga cancel. To kun ga ga order da na yi cancel a nan. Saboda haka duk lokacin da aka ce mutum ya samu matsala, irin misali ko ka tura kuɗi ko makamancin haka, network ya ɗauke ko caji wayanka ya ƙare, in ka dawo ai ba za ka ga, in ka sake shiga cikin Binance ba za ka ga wurin, in ka shiga wurin P2P sai ka ce to ya wurin ya tafi, ban gane ba, ban ga wajen ba. A'a, za ka ga abunka. Misali irin wayan cajin caji wayanka ya ɗauke, kana shiga kawai sai ka ga haka. To ka sake shiga wurin peer to peer ɗin, wurin peer to peer trading, sai ka danna wajen. In kuka danna wajen sai ku dawo ƙasa. Sai kuka dawo ƙasa nan. Kuna shiga nan ƙasa wurin orders, za ku ga duk wani trading order history gashi nan. Abun da ake magana order history, duk wani abun da kuka yi za ku gan shi a wajen. An gane? Ga wurin da aka nuna all. Kun ga nan unpaid, paid, appeal. Kun ga in na taɓa yin appeal duk za a gani. To yanzu za mu sake taɓa kan, okay, wannan ina under cancel. Za mu taɓa wajen completed. Yauwa, kun ga cancel, ba mu shiga, mu sake shiga cancel. To kun ga nan in akwai matsalar da na taɓa samu da shi na yi cancel. To a wurin ne zai tabbatar min da cewa akwai matsala ko makamancin haka. A nan mutum zai yi reporting, kuma ma dai za a nuna mutum in ma mutum zai yi appealing. Wanda matsalar kuma ba fata muke hakan ya faru da kowa ba. Sannan in kuka sake danna wurin status ɗin nan, okay, wurin pending. Idan kuka danna ɓangaren pending gashi nan, to sai ku dawo kan all, ku danna kan all. Za a nuna muku unpaid, paid da kuma duk wani abun da kuka yi. Idan unpaid ne mu duba unpaid. Kun ga babu. An gane? Sannan idan paid ne fa, kun ga shi ma babu. Idan na taɓa yin appealing mutum, akwai appeal pending? Kun ga babu. Ɓangaren pending kenan.
Duk ɓangare ne wanda yake ƙunshe da matsalolin da ake samu a peer to peer a ɓangaren pending kenan. In kuka danna kan all, in kuka danna pending, sai ku danna kan wajen all, duk za ku ga abin da yake ta'allaka da wannan issue pending. Idan kuma complete, in kuka danna kan complete, kun ga su ma za ku ga abubuwan da suke ta'allaka da shi. An gane? To ba mu yi back. To yanzu da mu yi back. Abin da za mu yi a nan shine za mu yi peer to peer, yanda za mu sai da dalar mu a tura mana kuɗi ta account number. Kafin nan mutum ya tabbatar, kamar yadda na yi wancan bidiyon, ku taɓa wurin da aka nuna hoton mutum, sai ku dawo nan wurin da ake rubuta clear cache, sai ku danna wajen domin ku rage nauyin Binance ɗinku, don kun san tana da nauyi sosai. Wani lokaci ma mutum yana ƙoƙarin peer to peer ku ga tana fita, ko kuma mutum ba zai samu damar yin haka ba saboda nauyin da take da shi. Ku tabbatar kun shiga wurin payment method, kun setting account number ku, gashi nan peer to peer payment method, sai ku adding account number ku. Wancan lokacin na taɓa adding Jaiz Bank, to yanzu na cire shi. Za ku iya saka account, aƙalla account number guda biyu ko uku. To abu na farko, abu na gaba da za a yi shine yanzu za mu sayar da dalar mu. Kun ga peer to peer ko? To amma kafin mu shiga, yaya za mu yi? Sai mu dawo wurin wallet. Ga nan inda aka nuna mana wallet a nan. Sai mu shiga wurin wallet, sai mu tabbatar idan har za ku yi peer to peer, za ku sayar da dalar ku da take cikin Binance ko dala ko BTC ko BUSD ko BNB, to dole sai wannan stable coins ɗin ya dawo funding wallet. Idan baya funding wallet, ko da kun shiga za ku yi trading, za ku sayar da shi, zai nuna muku ba ku da shi available balance. Kuma kun san cewa kuna da shi. Yanzu misali, kun ga mun dawo wurin peer to peer, bari mu danna kan sell. Kun ga mun danna kan sell, misali bari in selecting wannan, na danna sell. To kun ga available ɗina sun nuna min balance ɗina 0.01. Kun ga da yake me baya funding wallet. Kun ga ba zai taɓa yiwuwa ba. Kun ga ga payment method ɗina bank ta inda za su tura min. To dole yanzu sai na yi back, na mai da kuɗin a dalar zuwa funding wallet. Kun ga yanzu zan mai da shi funding wallet ko funding account. To ya zan yi? Kan transfer za mu shiga. Kun ga nan transfer, ga inda aka nuna transfer. To kun ga mun shiga transfer. To yanzu kun ga yana cikin dalar mu tana cikin spot wallet ba, yanzu zai dawo zuwa funding wallet. To kun ga nan BTC ba BTC ba ne, za mu canza BTC mu mai da shi USDT. To kun ga USDT mu gashi nan. Sai mu danna kan USDT. Yauwa, to sai mu sa amount ɗin mu duka. To kun ga $24. Danna yau kun ga yanzu mun yi transfer, transfer successful. An gane? Yanzu kuɗin mu, kun ga kuɗin mu ₦22,800 ya dawo a funding wallet. To abun da za mu yanzu a nan shine kai tsaye za mu tafi wajen da za mu yi peer to peer. Kuma gashi nan za ku iya shiga ta nan, sannan kuma za ku iya shiga ta nan. Duka sauƙi ne dai suke nuna wa mutane, there is two option. To yanzu za mu shiga, za mu danna kan peer to peer gashi nan. To sai mu nemi wanda zai sayi, ok, za mu danna kan sell. Yauwa. To sai da yake 22,800 ko, to sai mu nemi wanda zai sayi dala na adadin kuɗinmu, sai mu sauka da kuma wanda muka yarda da shi. Sai mu dinga lura da wannan trade ɗin mutane. Kaga yanzu, kun ga yanzu wannan yayi trading har 1,150. Wannan kaga, sannan kuma ga like ɗin da yake da shi. An gane? Sannan ga compilation. Ok. Completion, ga completion da yake da shi 96%. Wannan kun ga liking yana da 94. So kun ga irin waɗannan mutane da za a iya trading a wajensu ba tare da an samu matsala ba, saboda yanayin yanda aka ba su rank da kuma ake rating ɗinsu. Kun ga wannan ya yi trading har 1,677 trade ɗin da ya. To kun ga irin waɗannan duka mutane wanda mutum zai iya trading a wajensu ba tare da ya ji kokwanton wani abu ba. Wani kawai irin Kun ga wannan yana da, yayi trade, yana trade 8,600 da wani abu. So irin mutanen da za ku zo ku ga trade ɗinsu yana uku, biyar, 10 ko kuma 50, 60, duka irin wannan abubuwan abun dubawa ne. Kada mutum ya je ya yi karo ya haɗu da wani scammer. Saboda haka sai an kiyaye, sai mutum ya duba irin merchant ɗin da ya kamata ka je ka yi trading a wurinsu. Abu mafi muhimmanci dai shine ka lura da irin trade da ya yi da kuma yanda aka yi ranking ɗin shi da irin dai yanda mutane suka ba shi yabo, irin dai yanda aka hau trust, yanda aka yi trusting ɗin shi. An gane? To yanzu dai ba tare da wannan ba, ina dai kun fahimci wannan. Za mu sauka zuwa ƙasa mu duba na adadin kuɗinmu. Wannan na manyan kuɗaɗe ne. Daga miliyan 15, miliyan 30, miliyan. To muna saukowa dai har yanzu ba mu ga na adadin kuɗinmu ba. Sannan ku lura da payment ɗin da mutum ya saka. An gane? Kun ga yanzu idan na ce zan siyarwa wannan, misali kenan. Idan na ce zan siyarwa wannan Bronze Glove ɗin nan LTD. Idan na ce zan siyar masa, ga bankunan da yake accepting. Ga bankunan da yake accepting. In na ce zan siyar masa, to dole ya kasance ina da Providus Bank, ina da Access Bank, ina da Wema Bank. An gane? Kada mutum ya yi mistake wajen saka payment method. Matuƙar baka saka account number a bankunan da ya yi mentioning a nan ba, so kada ka ce za ka yi trading a wurin shi. Akwai wanda kuma kawai kana shiga za su nuna maka bank transfer. Kamar wannan. Kun ga irin wannan bank transfer, ma'ana kowane banki zai accepting. Kawai dai ka sa account number ka da sunan bankin ka da sunanka. Kuma na nuna muku ɗazu yanda na saka nawa. To amma kun ga wannan ya yi mentioning cewa ga bankunan da yake accepting. Waɗannan bankunan iya su yake accepting. Bayan su ba zai karɓi wani banki ba. So saboda haka dole ka nemi in dai mutum in za ka sayar da dalar ka ko BTC ko USDT ko BUSD ko Ethereum, dole ka nemi bankuna kamar nan Providus Bank, Access Bank, Wema Bank. So wa'innan kuma suna karɓan kowane irin bank. An gane? Sannan kuma ka tabbatar wanda za ka sayarwa dalar ka ko kuma BTC ka yana online. Kun ga yanzu kamar Bronze Glove LTD yana online. Kun gan shi? Yana online. Kun ga yanzu wannan gayen baya online. To ko da ka yi order zai kasance baya online. Sai dai idan time ya ƙare ka yi cancel order. An gane? To ku tabbatar wanda suke online. Yanzu mu je za mu tafi gaba. Mafi yawa ma mutane kawai suna sa bank transfer. Abun da ya sa wasu suke selecting bankunan da suke so saboda sun yarda da network ɗin bankunan. An gane? Waɗanda suke sa bank transfer kuma kawai kowane banki za ka saka, amma dai ka saka irin fintech bank, bankunan da suke online ɗin wanda dai ba ma bankunan da suke online ba, banki dai ka tabbatar bankin ka yana da good network. Ka tabbatar bankin ka ko kuma ki tabbatar bankin ki yana da good network. Wanda kada wani ya zo ya tura miki kuɗi ko ya tura maka kuɗi ka ce ba ka gani ba, ku fara hayya hayya. An gane? So saboda haka kai dai kai masa abu mafi sauƙi, kai ma don ka samu kuɗin ka ya shigo da wuri, ka samu banki mai network. Kada ka dinga amfani da wasu bankunan da ma kwata-kwata ka tura kuɗi awa 3, awa nawa kuɗi bai shigo ba. Daga nan kai ma in kana da buƙatan kuɗi, kana da uzuri urgently, kun ga daga nan an samu matsala. To saboda haka a dai sai an waiwayi baya, an duba gaba, an duba baya kafin a yi abu. To mu je dai ƙasa, har yanzu ba mu ga namu ba. Na adadin kuɗin mu muyi ta dubawa dai. Yauwa to, kun ga ga wani a nan daga 20,000. So za mu iya sayarwa a gun waɗannan mutanen. Yauwa to. To kun ga da na so in sayar gun wannan mutumin, so amma PalmPay yake karɓa. So saboda haka ba zai yiwu ba.
Wa in ƙara duba wani. Yauwa, to kun ga wannan, okay, ina yake? Bari in ƙara yin ƙasa. Kai, ya na ga mai miliyan 4 kuma ya sake dawowa nan. Na zata mun wuce manya manyan. To. Yauwa, to kun ga yanzu za mu siyar gun wannan mutumin. Gashi nan. Kun ga daga 20,000 zuwa sama. To ko da ma kuɗinka bai kai dubu, ko da 5,000 ne da kai, haka za ka yi ta sauka, ka yi ta scrolling down har sai ka samu wanda zai sayi dala daga na 5,000 zuwa sama. To daga nan ne za ka nemo naka kai ma na adadin kuɗinka. Ba hali yanzu ni da zan sayar da kuɗi a dala ta dubu, adadin kuɗi na 22,000, kawai in je in danna mai 100,000, ba zai yiwu ba. An gane? Saboda haka ku lura da amount, crypto amount da suka saka da kuma limit. Kun ga limit ɗin wannan daga 100,000 zuwa sama. To kun ga wannan daga 20,000 zuwa sama. To kun ga yanzu za mu iya amfani da wannan, kuma gashi ya zo daidai bank transfer. To yanzu za mu shiga kan wannan. Yauwa, to mun ɗauko hanyar order da za mu yi. To by crypto zan iya saka USDT amount ɗin duka. Kun ga zan saka, kun ga nan all by crypto, saboda nan yana wurin by crypto, zan iya danna all. Yauwa, to kun ga dalar gaba ɗaya ga ta nan 24 USDT. Idan kuma na ce by fiat, wato ta hanyar kuɗi kenan, to sai in dawo wajen. An gane? Yauwa. To sai in saka amount ɗin a matsayin naira kenan. Zan danna gaba ɗaya all. Wato kun ga kuɗinmu 22,800 da wani abu zai tura min. To yanzu za mu danna all, za mu gaba ɗaya all za mu yi. Amma saboda shi ma ya ji daɗin abun, zan saka masa 22,800. Yauwa, to kun ga ya fi sauƙi, ko ba haka ba? Eh, to yanzu sai in sa select a payment method. Ina dannawa dama already banki na, na saka, na riga da na saka account number na, gashi nan, Hussaini Alhaji Umar 2021 95. Kun gani dai, United Bank for Africa. So kun ga idan kuma bana son amfani da wannan, zan iya shiga nan in adding wani bank. An gane? Bidiyo a baya na nuna muku yanda abun yake. So saboda haka za ku iya bibiyan channel ɗin, YouTube channel ɗin, za ku ga bidiyo na farko. To yanzu za mu danna kan sell with zero fee, babu wani charges. Okay. Insufficient balance, please set up. A'a. Me ya faru? Okay. Bari na zuwa. Na sa 22,000, bari mu gani. Okay, payment method na manta. Bank transfer. Yauwa, to kun ga yanzu zai yi. Ɗazu da na saka gaba ɗaya suka nuna mana insufficient balance. So kun ga yanzu trading zai fara. Kun ga yanzu cikin minti 6. An gane? To yanzu zai tura min kuɗina. Za mu jira. Ina wayana? Za mu jira alert.
In kuka ji wayana ta yi ƙara, to kuɗi ya shigo. To ko da ma bai yi ƙara ba, za mu iya duba ta app don mu tabbatar. An gane? To yanzu bari mu shiga, ga nan ya min chatting. Inda za mu yi chatting ya min magana. Kun ga ga rules ɗin shi. Kun ga dai gashi nan abun da ya faɗa. Abun da Binance suka faɗa nan. Never release cryptocurrency before actually receiving the payment. Do not wane ne wane ne. An gane? Yanzu suna magana kada in danna masa, kada ya zo yana magana yanzu wurin chatting ne, kada Binance suna gargaɗi na cewa kada shi wanda zai sayi dalar ya zo yana min magana a'a in danna masa payment receipt, ya zo yana gaya min ya tura kuɗin alhali ban gani ba, ni kuma in je in danna. Saboda haka Binance suna gargaɗi na idan na yi haka duk abun da ya faru ni na jawo. Duk da ma ko da abun ya faru, akwai hanyar da mutum zai bi su wannan ɗin mutum, su mayar ma da mutum kuɗinsa. So kun ga ɗazu. To kun ga zan iya cewa yanzu kusan na yi mistake. Kun ga ya saka okay. Duk da ya sa bank transfer, amma kun ga yanzu sai da na shiga yake nuna min cewa da Kuda Bank yake making payment. Kuma ya ce ba zai cancel order ba. To bari dai mu jira mu ga. To. To bari dai yanzu mu ga yanda za ta kaya. Duk da ma sai da na shiga na lura da bankin da ya saka ɗin. To, duk da ma dai ya saka Kuda Bank, amma ɗazu wajen bankuna kawai kun ga bank transfer kawai aka saka. Amma bayan na yi order ne na ga ya sa Kuda Bank ne. Saboda ban lura da wannan ɗin shi ba sai da na shiga. An gane? So yanzu ba hali ni in yi cancel order. Dole sai ya yi cancel order idan ni ne. Amma kun ga yana magana cewa wai ba zai yi cancel order ba. So yanzu dai time ɗin bai ƙare ba. Tunda dai saura minti 36, bari mu ga me zai faru. Kuma ya ce in tura number wayana, bari mu ga, mu jira dai mu ga response ɗin shi. Tunda yana online shi ma. Mu ga zai making payment ɗin ko ba zai yi ba. Idan ba zai yi ba kuma daga nan mun san matakin da za mu ɗauka. Amma yana da wannan mai kyau sosai. Sai bari mu jira mu ga Abin da zai ce. Da yake ya ce mu tsaya online, muna jira. In dai ya tura kuɗin, to zan ga zai danna kan order. Ni kuma zan ga payment receipt. To da zaran ya tura kuɗin, zan nan wajen zai reflecting payment receipt. Sai in danna idan har na ga kuɗi kenan. Ni kuma zan danna masa payment receipt shi kenan. So da yake time ɗin minti 45 ya saka, dole sai mun jira. Wasu kuma basa ma bari time ɗin ya kai ga haka, wataƙila yana ɗan busy ne. So before time ɗin da ya ƙare, zai zo ya sake. Wannan wajen information ɗin shi ne. Kada bidiyon yayi yawa, ba in tsaida bidiyon zai fi before ya dawo. Yauwa, kuma misali duk lokacin da za ku sayar, ku dai lura da terms and condition of trade na mutum. Kun ga dai shi wannan ya ce "I don't cancel order trade." Ba zai cancel order trade ba matuƙar ka yi order za ka sayar masa. Saboda haka ka lura da wannan ɗin shi, terms and condition ɗinsa, ka gane? So ko da ma ya ce ba zai cancel ba, in dai kai ka ce ba ka ga kuɗi ba, time ya ƙare, kawai reporting ɗin shi za ka yi daga nan kuyi ta bugawa har sai ka an ƙwato maka 'yancinka a Binance, a Apple in kai appeal ɗin shi. An gane? So nan kuma ga nan "I don't pay kobo." Misali yanzu idan mutum yana 22,800 da kobo biyu haka, to ka cire kobon, baya biyan kobo. Iya naira kawai. An gane? Sannan kuma "No crypto as description." Misali in kuka zo tura kuɗinku, kar ku sa a kun tura dalar ko kun tura I have send the USDT. An gane? Kada ku yi wannan don abu zai iya faruwa. An gane? Sai mene? Saboda banki za su iya kulle masa account ko makamancin haka. Ga shi nan dai rules ɗin shi. To. To kun ga yanzu ya nuna payment receipt. Yauwa, to kun ga? Kun ji wayana ta yi ƙara ba? Ya tura. Duk da ma ya saka Kuda Bank. Duk da ma Kuda Bank ya saka, kun ga ya tura min kuɗina. Yauwa, to kun ga yanzu ga message ɗin a nan Binance. Kun ga sun ce a wane wane ya tura min, "Has marked the order as paid. Please confirm that you have received the payment and release the asset." Kun ga yanzu ya riga da ya tura min kuɗina 22,000, gashi nan. So yanzu ni kuma zan danna nan wajen. Da ya tura min sai ya danna mark as paid. Ya riga da ya biya. Ni kuma Binance za su yi notifying ɗina as in ya biya shi. Ni abun da zan yi sai in danna kan payment receipt. An gane? So yanzu shi kenan dai an yi abun da ake buƙata, an riga da an gama. Kawai dai ku lura da rules ɗin mutum. An gane? Saboda haka kuma don wai ya saka nan Kuda Bank ba wani abu bane. Bana tunanin zai zamo damuwa.
An gane? Bana tunanin zai zamo damuwa. Kawai dai kamar yadda na nuna muku ɗazu, abu mafi muhimmanci shine ku lura da bankunan da mutum ya saka yake buƙata. Amma in dai mutum ya sa bank transfer, to kawai kowane banki za ka iya sakawa. Kamar yadda ni ma ai UBA na saka. Amma kun ga Kuda ya saka a nan. So kun ga wannan ba matsala. Amma mutum ya ce muku ga bankunan da yake buƙata kamar yadda na nuna muku ɗazu, kamar yadda na nuna muku ɗazu, to kawai ku bi procedure da yake buƙata. Yanzu kawai zan danna masa, shi kenan na yi receiving payment ɗina tunda na ga alert, ko ba haka ba? A'a. Na wajen. Okay, yes. Yauwa, abun da na je na yi yanzu, na je na duba cikin app ɗina shin kuɗi ya shigo ko bai shigo ba. So yanzu tunda ya gama, ni ma zan danna masa wurin. Okay, bari network ɗin ya gama. Network ya nuna min connecting. Ba network ɗin ya gama hawa. Kun ga Binance ma suna cewa "Do not click payment receipt. If you did not receive the payment in your account or you may lose your asset." Saboda haka in dai mutum bai ga kuɗi a account ɗinsa ba, kada ya danna payment receipt. Kun gane? Yauwa. Kamar yadda ni ma na yi ta jiran shi sai da ya turo na tabbatar eh na ga alert kuma na ga kuɗi a app ɗina. Yanzu zan danna masa. Eh, na gani. To network ne ma yana ta nuna connecting. Amma ina hakan ma zai yi. Bari in dawo mu danna payment receipt, shi kenan. To yanzu ga inda za mu shiga nan. I have received and verified the payment. Ku lura da abun da aka rubuta a nan, ga su nan dai ku karanta, za ku fahimci abun da suke nufi. Shi kenan. Yanzu zan sake masa dala. To bani yi verification, security verification. To na yi yanzu, kun gani ba? Kun ga na siyar masa da 22,000, wato successfully sold 23.8 USDT done. Shi kenan, gashi nan mun riga da mun sayar. To wani irin rating zan mishi? Positive ne ko negative? Kun ga positive ne zan saka masa, ko ba haka ba? Saboda na yi trading a wurin shi, sai in saka masa fast transaction kamar yadda ya faɗa, yana biya da wuri. Haka ne, an gane? So sai mu danna nan, sai mu sa leave a comment. Shi kenan. Kun gani? An yi an gama. Shi kenan, yanzu mun gama komai. Mun gama trading ɗinmu, kun ga order completed. An gane? Shi kenan. In zan ƙara yi, gashi nan order again. Yanzu mun riga da mun gama trading ɗinmu. Sannan in za mu shiga order history, gashi nan inda aka nuna orders ɗin nan. Kun ga order history gashi nan. Yauwa, to kun ga yanzu, kun ga ga wanda muka sayar yanzu gashi nan. Saboda haka duk abun da kuka yi a wurin za ku samu. In ma appeal kuka yi ko menene, na wajen za su yi ta taruwa. Shi kenan, yanzu mun fita daga cikin Binance. Za ku ga kamar kuɗin bai tafi ba. Wannan fanko ne. Kun san fanko ko? Ba komai. To kuɗi already ya riga da ya tafi. Eh. Wato kun ga kuɗi ya riga da ya tafi. Kun ga yanzu abun da ya rage mana 800 ɗin nan na ɗazu da muka cire. Kun ga funding kuma a funding yake. Shi kenan, gashi wannan shine hanyar da za ku bi ku yi peer to peer a Binance ko a other exchanges kamar yadda muka yi wannan. Kuma a sauran exchanges ɗin ma ga hanyar da za ku bi ku yi. A misali, yanzu mun riga da mun gama da Binance, za mu fita kai tsaye.
Za mu fita. Mun riga da mun gama da Binance. Idan ma a wannan, so idan a wannan za ku yi misali ko a KuCoin ko a Bybit, kamar ga Bybit a nan. Yauwa, to kun ga mun shiga cikin Bybit suma, ga yanda za ku bi idan har za ku yi peer to peer ɗin a Bybit, in za ku siya, in za ku siyar. Kun ga gashi nan, ku lura da arrow peer to peer, peer to peer trading, sai ku shiga. Kun gani? Yauwa. Yauwa, kun ga idan buying za ku yi gashi nan, idan selling za ku yi gashi, peer to peer trading, buy and sell ga su nan, sai ku duba. Kun gani? Yauwa. Amma su currency da suka saka, okay, za ku ga kamar iya USDT ne kawai a wurin. To nan wajen ga inda USDT na ku taɓa wajen. Kuna dannawa kun ga za su nuna muku sauran, ba kamar Binance ba. Shiyasa na ce bambancin kawai abu ba zai wuce abu kaɗan ba. Binance za ku gani USDT, USDT, BTC, Ethereum, BUSD a jere haka. Su payment method kuma za ku gan su a ƙasa. An gane? To wannan kuma gashi nan USDT, sai ku danna wajen USDT, ga abun da suka saka USDT, USDC, BTC, Ethereum, iya su kawai suke siyarwa. An gane? A peer to peer kenan. To wannan dai shine yanda za ku bi ku yi duk abun da yanda za ku bi ku yi trading a exchanges ta hanyar peer to peer. Allah ya taimaka kuma Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina fata wannan bidiyon zai amfani al'umma da yawa daga yanzu zuwa lokaci mai tsawon gaske. To wanda kuma duk lokacin da aka yi updating ko aka yi upgrading wasu abubuwa, aka shigar da sabbi, aka cire abun da muka sani a yanzu, aka kawo wasu sabbi nan gaba, za mu updating video, ma'ana za mu sake yi kamar yadda muka yi wasu a baya. Assalamu alaikum.